Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da haka, barkanmu kuma da sake saduwa daidai wannan lokaci. Ci gaba da tutorials da bayanai akan abin da ya danganci forex trading kamar yadda muka saba a wannan YouTube channel tamu. Alhamdulillah, yau ma muna cike da bayanai akan weekly schedule, akan wato abubuwan da za su gabata a ainihin wato forex market na wato gobe in Allah ya kai mu, wato Monday zuwa throughout the rest of the week, kamar a ce Monday to Friday, dukkan abubuwan da za su iya faruwa a ainihin wato market. Kamar yadda kuka sani, a koda yaushe idan muka shigo cikin economic calendar, abubuwan da muke fara yi a koda yaushe shine mukan duba a time frame, mukan duba wato weekly schedule, mu ga fundamentals ɗin da za su iya shigowa, wa fundamentals ɗin da za su iya sanya kasuwa ta canza direction, ko kuma wani abu da zai iya janyo ma wato kasuwa ya zama da cewa an samu volatility mai yawa a kasuwa. So wannan ɗaya daga cikin abubuwan da suke bambanta da crypto. So kamar yadda na faɗa muku a koda yaushe, idan mutum ya samu ya je downloading economic calendar, wanda a nan ne muke duba duk wani fundamentals news da yake faruwa na ainihin wato. So za mu iya sa next week, which is in Allah ya kai mu zuwa gobe kenan, za mu yi bayani akan wato wannan. Saboda next week yana farawa daga yaushe ne? Zai fara mana Monday, za ta fara mana on nawa ne? Oh sorry, this week on April 29 shine zai fara mana Monday kamar yadda kuke gani. So za mu zo nan, za ku cire wannan low, medium ɗin nan kamar yadda kuke gani a nan, za mu sa zuwa nan wajajen. So a ranar Monday akwai news guda ɗaya, which is German CPI. Wato German CPI ɗin nan consumer price index ne, CPI. So abu ne wanda yake da volatility sosai, saboda na faɗa muku idan news zai zama volatility, za ku ga cewa waɗannan abubuwa na kai ɗin nan guda uku ɗin nan sun bayyana. To waɗannan abubuwa suna nuni da lalle cewa wato news zai zo mai ƙarfi. Kamar yadda kuke gani, na sa high impact a nan wajen, akwai low, akwai medium, akwai in ya zo high ɗin nan za ku ga kawuna ga su nan guda uku. To shi ne shi na fi trading, saboda duk wani news ba na ɗaukan shi a matsayin wani news ne bane babba wanda zai canza wa kasuwa na direction a duk wani irin entry da na shiga market. So the only thing da nake avoiding shine idan na ga irin waɗannan news ɗin da za su iya fita, which is kamar wannan. So German CPI shine wanda za a yi shi ranar Monday. So kamar ga waɗanda suke trading kamar Euro USD, Euro GBP, Euro CHF, Euro NZD, Euro CAD, duk waɗannan abubuwa, Euro JPY, duk waɗannan abubuwa za ku samu volatility babba a kan. So a lokacin da za a yi shi ƙarfe 1, ƙarfe 1 ne daidai kenan, ko ƙarfe 1 daidai Nigerian time za a yi shi wannan. Sai kuma ranar Tuesday, Sweden Labour suna holiday. Sannan sai kuma Chinese manufacturing PMI, CNY ɗin nan China money ne. So shi ne wannan. So na kuma at the same day, which is ranar Tuesday ɗin, muna da German GDP. German GDP shi ma ɗin news ne wanda yake under kamar Euro ɗin nan. So kun gani, duk shine gross domestic product kenan, gross domestic product, GDP. So za a yi news dangane da shi. So wanda yake trading kamar dai ne mai ga akan wannan, za a yi avoiding ɗin. Sai kuma a da ranar Tuesday ɗin muna da news da ƙarfe 3 na rana. Ƙarfe 3 na rana muna da CB Consumer Confidence, wanda za a yi shi on April, a cikin April, wanda za a yi shi, shi ma high impact news ne mai ƙarfi wanda zai iya canza kasuwa direction. Sai Wednesday. Wednesday gabaki ɗaya ana cikin holiday, United Kingdom. So za mu samu less volatility a market ranar Wednesday, which is United Kingdom tana holiday, Sweden holiday, Italy Labor Day holiday ne su ma ɗin, South Korea holiday, Switzerland holiday, India holiday, Germany Labor, duk gasu nan dai yawanci India holiday, ko duk wani country waɗanda suke da hatsaniya a market holiday. To a irin waɗannan lokuta za mu samu ba volatility a market gabaki ɗaya ma, kasuwa za ta yi shiru saboda rashin volatility na ainihin wato wannan kasuwa. Abin da zai janyo mata only da za ta iya samun a tafiya shine idan wannan news ɗin zai fita, wanda za a yi shi manufacturing PMI na Germany. Sai dollar wanda za a yi shi, gashi nan ISM manufacturing PMI. So lalle za a samu volatility a irin waɗannan lokuta, but da safen nan saboda holiday za a ɗan samu kasuwa ba ta movement da kyau, amma kuma rana na yi daga ƙarfe 1 zuwa da kwata zuwa ƙarfe 8 na dare, har zuwa 8 na dare za a samu kasuwa tana da volatility mai kyau, saboda akwai news masu zafi da za su fita. Na farko da zai fita shine GBP manufacturing PMI ɗin nan. Duk wani abu da na GBP, GBP JPY, GBP NZD, GBP CAD, GBP AUD, duk su za a yi news babba a kansu. So sai kuma dala, uwa uba kenan, wacce ko da yaushe mutum, duk wani trader yana tsoron news ɗin dala. News ɗin dala babban abu ne, saboda kowane trader za ku ga cewa yana kaffa kaffa da irin wannan news ɗin, saboda duk inda news ɗin nan ya taho yakan jawo trader wasu faɗi, wasu kuma su samu riba. ADP na san babban news ne, manufacturing PMI babban news ne, job opening babban, ISM manufacturing PMI, wannan na iya trading ɗin shi sosai fiye da ba kwa so wannan sosai da sosai, ina prediction direction ɗin shi. Sai crude oil inventory, wanda duk za a yi su a lokaci ɗaya. Sai Fed interest rate decision, kun gani, babban news za a yi ranar wannan, saboda za a faɗi interest rate decision, za a faɗa Fed ne, amma interest rate decision za a ƙara, shin America za ta ƙara interest rate ɗinta ne ko kuma za ta rage? A wannan ranar za a sani. So lalle za a samu volatility mai ƙarfi da gaske, wanda ni to me abin da nake expecting shine a wannan interest rate decision ɗin nan da za a yi, ina tunanin cewa America za ta iya increase interest rate ɗinta. Idan har ta increase interest rate ɗinta, gold zai yi ƙasa ne. So duk wani gold, euro, USD za su yi ƙasa ne because of za a samu strong, wato dollar ta samu value is very strong. Sannan FOMC, wanda idan ya fita shi kuma zai iya kuma dragging, idan ya yi ƙasa ɗin kuma ya ƙara dragging ɗin shi zuwa yin sama, saboda FOMC statement zai iya zuwa sa nuna cewa za su yi stabilizing ko kuma su yi wani abu dangane da wannan wanda yake na abin nan ne. Ina fata an fahimta. Ina fata an fahimta. So shine dangane da wannan abin da nake so muku. Sai composite PMI non-farm payrolls, wanda za a yi shi ranar Friday. Ranar Friday akwai non-farm payrolls. Non-farm payrolls news ne mai zafi wanda za a yi shi. Ina fata an fahimta. Non-farm payroll shine NFP. NFP news ne mai ƙarfi wanda ake yin shi a koda yaushe. Idan mutum yana bibiyan fundamentals ya san me NFP. So NFP news ne mai ƙarfi wanda a koda yaushe akan yi shi kuma mutane sukan abin da shi. Ina fata an fahimta. Sai average hourly earning da sauransu, duk dai ga su nan. So ku tsaya ku yi monitor news ɗin. Allah ya ba mai rabo sa'a, Allah ya ba mu sa'a. Don wannan nake cewa sai anjima until na happy trading. Kada ku manta ku subscribe na wannan YouTube channel tamu, sannan ku danna alamar ƙara saboda samun dukkan waɗansu bayanai da zarar mu ɗora. On then happy trading, bye bye.